Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kashe mutane 13 a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinawa mafi girma a ƙasar Labanan yau Juma'a, waɗanda ta ce 'yan ta'adda ne mambobin ƙungiyar Hamas. Labanan ta tabbatar da mutuwar mutanen a sansanin na Ayel Helwe ba tare da bayar da sunayensu ba. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila IDF ta fitar ta ce daga cikin mutanen akwai Jawad Sidawi, wanda ta ce yana cikin masu ba da horon shirya kai harin ta'addanci daga ƙasar Labanan. Isra'ila na ci gaba da kai hare-haren Labanan duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da Hezbollah a cikin watan Nuwamban bara. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya sha alwashin ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da Amurka da kuma Turai a bisa tafarkin shawara domin cimma maslahar kawo ƙarshen yaƙin ƙasarsa da Rasha. Mr. Zelensky na bayyana hakan a shafinsa na X yau Juma'a, jim kaɗan bayan tattaunawa da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ta wayar tarho. Yana mai cewar ƙasashen biyu sun amince da ƙoƙarin lalubo mafita mai ɓullewa a kan batun. Ya ƙara da cewa yana matuƙar girmama shugaba Donald Trump na Amurka sakamakon jajircewarsa ta ganin an kawo ƙarshen zubar da jini a yaƙin na tsawon shekaru 3. Hukumomi a Bangladesh sun sanar da cewa adadin mutanen da girgizar ƙasa ta halaka a Dhaka, babban birnin ƙasar, ya kai 9, yayin da sama da 300 suka samu raunuka. Cibiyar nazarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa ta Amurka Geological Survey ta ce ibtila'in ya auku da safiyar wannan rana ta Juma'a, lamarin da ya haddasa ɗimuwa da firgici ga al'ummar ƙasar kimanin miliyan 170. Gine-gine 13 ne suka rushe, sai tashin gobara a wata cibiyar wutar lantarki, inda shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙasar Muhammad Yunus ya aike da saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamatan da kuma fatan samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Harin ta'addancin ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno Najeriya ya halaka mutane 10. Tara daga cikinsu dakarun sa kai na Civilian JTF da kuma wani manomi, in ji sanarwar rundunar 'yan sandan ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce harin na kwantan ɓauna ya auku ne a yankin Warabe na ƙaramar hukumar Gwoza mai iyaka da ƙasar Kamar da ke da tsaunuka. Harin na zuwa ne mako guda bayan makamancinsa da ya sanadiyar mutuwar babban kwamandan sojin a Najeriya mai mukamin Birgediya Janar a yayin artabu da 'yan ƙungiyar ISWAP mai adawa da Boko Haram. 'Yan majalisar dokokin Turkiyya na shirin kai ziyara ga jagoran haramtacciyar ƙungiyar awaren PKK Abdullah Öcalan a kurkuku a ci gaba da aikin kwance ɗamarar ƙungiyar bayan ajiye makamanta da ta yi. Ko da yake majalisar bata tsayar da ranar kai ziyarar ba, amma hakan na zuwa a daidai lokacin da shi ma shugaba Recep Tayyip Erdogan ke nuna yiwuwar baiwa Mr. Öcalan damar gabatar da jawabi a zauren majalisar ƙasar. A cikin watan Mayun da ya gabata ne cikin yanayi mai ɗaukar hankali, PKK ta sanar da ajiye makamanta. Sannan a watan Yuli ta ƙone tarin makaman yayin da ta ayyana janye dukkan dakaranta daga Turkiya a watan Oktoban jiya, tare da kira ga gwamnatin da ta baiwa mambobinta damar shiga fagen siyasa a dama da su. Tun asali Amurka da ƙungiyar tarayyar Turai EU da kuma Turkiya sun ayyana ƙungiyar PKK ta Abdullah Öcalan ta ta'addanci. To ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewar wakilai daga ƙasashen ƙungiyar yankin yammacin Afirka ECOWAS sun gudanar da wani taro a Ghana da nufin daƙile fataucin ƙananan makamai a tsakanin ƙasashen. Muna kuma tafe da labarin wasanni, to amma da farko ba mu soma da tarayyar Najeriya. Wata tawaga da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura zuwa jihar Plateau da nufin sasanta al'ummomin jihar da ke fama da rigingimu na ƙabilanci da addini, ta fara samun nasara wajen faɗakar da jama'ar yankin mahimmancin zaman lafiya. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana daga Plateau.
Yayin ziyarar tawagar shugaban ƙasar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abiodun Ese, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan ci gaban rayuwar al'umma, ta gana ne da shugabannin addinai, shugabannin ƙabilun jihar Filato, shugabannin ƙungiyoyin makiyaya, Tare ma da sarakunan gargajiya. Kuma a cewar Malam Yahaya Aliyu, ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar Fulani a ƙaramar hukumar Barikin Ladi, za su kafa kwamitocin tuntuɓa da zai samar da dawwammamiyar zaman lafiya tsakaninsu.
Duk wani masifa mu mun santa, mun ɗanɗana, mun san zafinta. Ke sa muka zaɓi zaman lafiya don gunda muke muna tare da Biro, muna tare da Mwaghavul. To amma yanzu mu ƙoƙarin mu mu ga mun zauna lafiya. Musamman tawagan da shugaban ƙasa ya aika, matan da ya aika ranar mun je gidan Ardo, mun yi gaisuwa hannu da hannu da ita. Muna so mu haɗa wani zama yamu yamu Fulani.
Ku shugabanni kun fara tunanin janyo hankulan waɗanda suke kai hare-hare a tsakaninku?
Tabbas, kowane lokaci mu Fulani sai mu ga muna daɗa baƙin jini, don saboda me? Idan aka tashi sai a mana kuɗin goro.
Tawagar shugaban ta Najeriya ta jiyo daga bakin shugabannin al'ummomi daban-daban, inda suka bayyana mata yanayi da jihar Filato ke ciki na buƙatar matakan magance yawan tashe-tashen hankula da jama'a ke fuskanta. Rabaran Isha Arin Ashi ya ce tun kafin isowar tawagar shugaban ƙasar, shugabannin addinai da shugabannin al'ummomi da ke tsakanin yankunan Barikin Ladi da Bokkos sun himmatu wajen daƙile yawan hare-hare da kan yi sanadiyar hasarar rayuka na al'umman jihar Filato.
A gaskiya mun gode wa shugaban kasa domin ƙoƙarin da ya tura wannan tawaga domin su zo jihar Plateau. Amma kamin nan su zo mu ai mun riga mun fara wannan aiki na zaman lafiya. Yanzu muna aiki a sashin Bokkos. Mun riga mun kafa kwamiti ɗaya.
Ta ina za ku jayo hankalin matasa, kasancewar in abin ya taso su ne ke kan gaba?
Za mu yi wasan kallon kafa a ran 6 ga watan Disamba. Za a yi wannan wasan kallon kafa tsakanin Krista da kuma Musulmai. Idan an kawo tim ɗin nan guda biyu, za mu raba su kashi biyu, sai mu haɗa su. Za a diba wayansu daga sashin Musulmi, a diba wayansu daga sashin Krista, sai a haɗa tim.
Gwamnatocin baya da suka shuɗe a jihar dai sun kafa kwamitoci daban-daban da nufin sasanta al'ummomi baya ga tarurruka na neman zaman lafiya da ake yi yau da kullum, inda kuma a bisani sai ka tarar lamura sun sake rincaɓewa. To ko wasu hanyoyi shugabannin da su biya a wannan karo wajen tabbatar da wanzuwar zaman lafiya mai ɗorewa? Sale Yusuf Adam shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah, reshen jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya.
Matsaloli da suke faruwa tsakaninmu, son zuciya yakan yi yawa. To amma yanzu dai an fara gane cewa zaman lafiyan ita ce arziki. Shi yasa mu a matsayin mu na shugabannin al'umma muna aiki dare da rana mu tabbatar da za a zauna lafiya. Mu Fulani ana zargi akan barnan ganganci da sauransu, shi yasa muka sa kwamitoci masu bin makiyaya jejije suna jan kunnen su dangane da barnan ganganci, kuma wanda na ganganci sai a masa tara ya biya abin da yi na ganganci din don a zauna lafiya.
Kaman kun fara janyo hankulan 'yan uwanku Fulani kenan.
Kwarai da gaske, muna kan jan hankalinsu saboda ganin cewa wannan abun shi zai kara mana zaman lafiya, mu koma zamantakewa irin na da wanda muka sani.
Wannan dai shine karan farko da wata tawagar shugaban ƙasa ke ziyarar jihar Filato da nufin sasanta al'ummomin jihar tun bayan hawan wannan gwamnati ta shugaba Tinubu. Don haka jama'a ke fatar cewa za a sami kyakkyawar fahimta a tsakanin al'ummomin jihar bayan sabbin matakai da aka ɗauka yanzu. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar kwastam ta ƙasar ta fitar da jerin kayayyaki da hajoji waɗanda gwamnatin ta ɗora wa sabon haraji a ƙarƙashin shirin nan na samar da ƙarin kuɗaɗen sayarwa sojojin ƙasar kayan aiki domin yaƙi da ta'addanci. Sabon harajin ya shafi wasu kayayyakin da za a shigo da su a cikin ƙasar da ma wasu da akan fitarwa zuwa waje. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Daga cikin kayayyakin da ake shigo da su daga ƙetare zuwa cikin ƙasar ta Nijar da matakin sabon harajin ya shafa sun haɗa da taba sigari, wacce aka yi wa ƙarin kaso 7% na harajin fito, barasa da danginta ƙarin kaso 12%, ƙarin kaso 10% na harajin sarrafaffen lemun kayan marmari, ƙarin kaso 5% ga motocin shiga na alfarma da kayan adon ɗaki, sai kuma ƙarin kaso 5% ga sabbin motocin sufurin jama'a ko na jigilar kaya. Ƙarin harajin ya kuma shafi hajar leda da jikunkunan leda da ruwan sha na kwalba ko na goran roba. Kuma Alhaji Hatimi Mai Aya, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare, ya ce a shirye suke su ba da haɗin kai ga shirin, amma kuma suna buƙatar wata alfarma daga ɓangaren gwamnati.
Lalle wayannan jerin kayayyaki da aka sama haraji don saboda a ƙara samun kuɗin shiga a tallafa ma jami'an tsaronmu saboda ƙarfafa tsaro a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar abu ne wanda yake mai kyau.
Saboda in babu tsaro kasuwanci ba shi iya wakana. Kuma muna kira da babban murya ga mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani a ga yanda za a yi a buɗa mana kan iyaka wanda ya haɗa Benin da Nijar. Saboda lalle in aka buɗe wannan kan iyaka za a shigo da kayayyaki ƙwarai da gaske, sannan su ma kwastan za su sami kuɗin shiga fiye da yadda suke samu a halin yanzu.
Matakin ƙarin harajin ya kuma shafi waɗansu kayayyaki da Nijar ke fita da su zuwa ƙetare, kamar manyan dabbobi masu rai irin su shanu da jakuna da dawaki, da kuma ƙananan dabbobi irin su awaki da tumaki da naman su ɗanye ko busasshe, da ƙwan kaji da zabi da na sauran tsuntsaye, da kuma dankalin turawa da tumatiri da albasa da waɗansu kayan gwari waɗanda aka ɗora musu harajin kaso 4%. Sai dai Malam Hashimu Masallaci, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta Sinasi, ya bayyana fatan matakin ba zai haddasa ƙaruwar farashin kayayyaki ba a kasuwannin ƙasar.
To su kuma manyan 'yan kasuwa ina musu nasiha ta wannan abun kasu nemi ƙarin kaya babu gaira babu dalili. Tunda ɗan ƙarin da an kai watakila daga cikin wata ƙaramar riba su ne abun zai iya shahuwa. Kenan kas su zo su tsada da kaya har ƙananan 'yan kasuwa masu zuwa su ɗauko su ma abun ya shahe su, sai ka ga abin kaya sun yi tashin gwabron zabi.
Amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a ƙasar ta Nijar, ya zargi gwamnatin ta fito da wannan sabon haraji da nufin bi da al'umma da kuma cimma waɗansu manufofi na daban.
Duk wannan abu na wani aza haraji ga al'umma da talaka salo ne na wahal da al'umma, na mai da al'umma mutane su koma neman abinci na ci kawai don su bar zancen incinsu da haƙƙin nasu. Saboda duk lokacin da al'umma take wahala kenan sai su zamanto hankalin su zamanto bisa abinci. Kai mutane hawa ba hawa mahaukata ba ne, kuma kowa sai inda an ka sama gaba. Akwai miya gurbin 'yan siyasar da baya gare su wanda suna ganin cewa da idan sun kai haka nan za su cimma manufarsu, za su cimma gurin su, to ta Allah ba tasu ba.
Sai dai gwamnatin ta ɗauke wannan sabon haraji kan kayayyaki na jami'an diflomasiyya da kuma na ƙungiyoyi daban-daban na Majalisar Ɗinkin Duniya da ma kamfanoni da ke aikin man fetur da haƙar ma'adanai da dai sauran fannoni da ke a ƙarƙashin yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa waɗanda Nijar ta rattaba hannu a kansu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.